Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, za mu so mu ji sunan baba.
To, sunana Alhaji Siraji Abdullahi.
Na'am, Alhaji Siraju, a kamar yadda muka sami labari kai ne mahaifi ga marigayi Malam Aminu. To me za ka ce dangane da a yanayin yadda kuka taso da shi wannan ɗa naka?
Alhamdulillah. Wato mun taso da wannan yaro, farko dai abin da ya fara karatun allo. To a karatun allon nan ina yi zai zama na shi malamin ma ya wakilta shi, shi ne mai koyarwa. Daga nan ina yin wannan kuma komawa makarantar Islamiyya yana koyarwa. Yana haka, ana haka kuma zo na ɗan harkar saye da sayarwa kaɗan. Sannan kuma daga baya kuma Allah ya sa ya shiga waɗannan harkoki na rayuwa. Eh.
Na'am, to za ka ga wasu iyayen haka kamar in 'ya'yansu suka zo batun abin da ya shafi harkar fina-finai suna ɗan hana su ko kuma suna nuna ba su yadda ba. To kai da Malam Aminu ya kamar ya kuka kasance?
Ni da abin da na roƙi Allah, dukkan abin da zai zama alheri a tare da shi, Allah ya sa yi shi. Kuma da Allah, abin da na faɗa ɗin nan na ga kuma ya kama wani harka, sai na ce to shikenan, dama abin da na roƙi Allah, Allah ya ba shi dukkan abin da zai yi ya zama mai alheri a tare da shi a rayuwarsa.
Na'am, to ko baba za ku iya tuna menene ko kalamai ko wani abu na ƙarshe wanda ya zama shine ƙarshe tsakaninku da shi Malam Aminu?
Eh to, abubuwa dai bayan na ƙarshen, kafin faɗa maka na ƙarshen. A rayuwarsa ya zama yaro na wanda yake kula da ni. Dukkan abubuwan da na ce ina so zai mun. Kuma komai na faɗa zai je nemo shi ya kawo mun. Haka muka rayu da shi. Kuma abin da na hana shi na ce dukkan ya kula da mutane. Ni na shiga.
To baba, muna godiya.
Na gode ni ma.
Allah ya ji ƙansa.
Amin. Amin.